Rundunar sojan ƙasar Iran ta ce mashigan Hormuz yana ƙarƙashin ikonta gadagau, babu wani damuwa ko wani abu. Sannan kuma rundunar sojan na ƙasar Iran ta ƙara ƙaddamar da wasu ƙazamin hare-hare a kan wasu sansanonin Amurka da ke birnin Doha da wanda yake ƙasar Jordan da na Kuwait City. Kuma bayanan da aka bayar, akwai jirage na sama na ƙasar Amurka da jiragen dakon mai wanda dukkansu suka ci wuta, wanda bayanin ya nuna cewa a yanzu halin da ake ciki, ƙasar na Amurka ta nuna ma ƙasashen ɓacin ranta, kamar akwai wasu 'yan ƙasa da suke nuna goyon baya ko a'a suke ba da bayanan sirri wurin kaima sansanonin ta hari, wanda bayanai kuma sun tabbata daga ƙasar Jordan zuwa ita kanta ƙasar Kuwaitin, akwai jama'a da suke nuna farin ciki da kai ma sansanonin sojin na Amurka hari da ake a halin yanzu. Ku je Play Store, sauke manhajar mu na Dan Show. Muna sai da data mai arha, mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode.
Wato the more yaƙin ne yake tafiya ko, the more Amurka take daɗa sa kanta a cikin wani yanayi yanda fita a yaƙin yake zuwa mata da ƙalubale. Yanzu baran baka misali, wasu misalai da zan baka akan ƙalubale da take kan fuskanta. Prime Minister Iraki ya je Tehran, wato ya je ya samu foreign minister na Iran domin miƙa yarjejeniya cewa ya kamata a tsagaita wuta. Amurka ne ta turo shi, wannan ba wani abun ba ne. Suna so a tsagaita wuta a wannan yaƙin. Yayin da Iran suka ce abubuwan da aka zo da shi ba su da buƙata. Me yasa? Wancan tsohon memorandum din, MOU nan, Memorandum of Understanding ɗin da aka yi fatali da shi, shi Amurka take so ta dawo da shi kan teburi a ci gaba da tattauna a kansa. Wali kuma ka duba rashin hankali, ba shi ne aka yunkurin farko rubutun cikin sha ba da rudani ba? Me yasa kake tunanin Iran za ta amince? Iran ta ce idan ma za su yi sulhu, sai an sake kawo sabon template na yarjejeniya, amma wancan ya riga ya wuce. Me haka yake nufi? Haka yana nufin wancan fa, ka gane, MOU din ya ba ma Iran fifiko, ta samu nasara a kai. So yanzu Iran so take ta ƙara extending fifikon ta ma wancan demands ɗin da ta making a wancan MOU din ya kasa mata. So take ta nuna ma Amurka cewa ai wancan MOU ma da kika ga mun amince miki, gata muka miki hakan, mu yanzu ba mu bukatan wannan, sai inda ai sabo. Kuma wannan sabon da za a yi, abin da Iran za ta buƙata ya fi wancan, ya fi. Ka gane, maybe wannan, kai, subhanallah, mutumin na ya shiga ƙalubale. Oil reserve ya yi ƙasa, an sake rufe Bab al-Mandeb, mai ya ƙara farashi, ya haura. Ka gane, stock market da yake amfani da ita ya manipulating market, Iran ta gano shi still wannan karan bai tafi yadda yake buƙata ba. Da zaran yake daɗa tsananta yaƙin kuma, ka gane, ba wani strategy da ya fita da yaƙin ne kawai ya rasa me dai shi. Iya abin da yake gadara a matsayinsa na shugaban ƙasar Amurka, yana gadaran zai iya bada umarni a yi ta jefa bamabamai ta jirage, ana amfani da military bases, wanda yanzu ka duba military bases ɗin da yake gadara, yawanci an wargaza su. Ya fara neman mafita yayin da ya fara koma ta UK akan United Kingdom yanzu za su bashi military base da ya amfani da military base ɗinsu, yayin da su Iran suka yi magana cewa kada United Kingdom, London kenan, ta yi tunanin cewa wai Iran ba ta da makamin da za ta harba ya kai har wurinsu. Za su ba su mamaki idan har aka bari suka bar wannan military bases ɗin nasu aka yi amfani da shi wurin kaiwa Iran hari. Iran za ta ba su mamaki, kuma za ta ba su, cause me yasa? Iran ba ta bluffing. Tun farkon yaƙi nan ka gaya mu wasu abubuwa ne Iran suka fito suka yi ikirarin za su yi, aka zo aka yi abun kuma ba su aiwatar ba. Menene? Babu, babu. Yayin da su UK suke magana cewa su za su iya kare kasansu waya mutane, duk bluffing ne, yallaɓai. Wallahi yaƙin ya wuce duk inda Amurka take tunani, kuma ya fara shiga wani yanayin da yanzu ya fara wuce tunanin Donald Trump. Wallahi fara sun rasa menene za su yi. In baka manta ba, yau ya fito yake magana akan cewa shi zai so ya samu access ya yi zama da supreme leader na Iran, wato Mujtaba Khamenei, ko kuma foreign minister Araghchi. Yana so ya yi zama da ɗaya daga cikinsu, amma shi zai fi son ya yi zama da Mujtaba Khamenei din, saboda shi yake da duk wani, yake gudanar da duk wani abu a cikin Iran. Saboda kansa ya kulle, duk abin da Isra'ila za ta zaga ta ziga shi yayi, in an zo an fara ya kaga ba ta tafiya a favor ɗinsa. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Iran ta ƙi yadda ta tsagaita wuta, another ceasefire rejected by Iran. Idan kuka iya tunawa, Prime Minister ƙasar Iraki ya kai ziyara a jiya ƙasar Iran. Bayan ya kai ziyara ƙasar Amerika, ya gana da Donald Trump satin da ya gabata. Kwatsam sai gashi jiya ya kai ziyara wa shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian, inda suka zauna suka tattauna akan Amerika sun nemi sun yi amfani da shi as a mediator, ya shiga tsakiya wurin presenting wa ƙasar Iran cewa su tsagaita wuta na yaƙin da suke tsakaninsu, a tsagaita wuta. Sai dai Iran na farko ta iya da cewa ba za ta tsagaita wuta na kwana 10 ba. Gashi kuma jiya another ceasefire has been rejected. Ta iya da kuma another one a tsagaita wuta, Iran ta ce bata yadda ba. Wannan shine abin da ya dace, saboda Iran sun fahimci dabarun ƙasan Amerika, tactics da Amerika suke amfani da shi a yaƙi, Iran sun fahimce shi. Wani irin tactics ne ƙasan Amerika suke amfani da shi? Amerika idan suna tare da ku suna amfani da tsagaita wuta, sai ku ɗauka cewa lallai da gaske ana cikin tsagaita wuta. In kun yarda da su sun tsagaita wuta, to su kuma sai su yi sabon shiri, sai su yi regrouping, su fara shirin yadda za su yi nasara a kanku. Ko kuma kun sake jiki cewa an tsagaita wuta, to su kuma a wannan lokacin kuma shiri suke yi. Suna shiri ne ba wai don suna so su tsagaita wuta ba, a'a, sun yi amfani da wannan tsagaita wutan da suke nema ku tsagaita wuta da su ba don komai ba, saboda me? They run out of ammunitions or weapons, saboda makamansu ya yi karanci, ya zama shortage, to za su nemi su tsagaita wuta da su. Ko kuma dabarun da suke so su yi yaƙi da ku, kun fara nasara a kansu. Da zaran kun fara nasara a kansu, to za su nemi a tsagaita wuta, za su canja wani tsari da wani dabara. Abin da suke kenan. To amma ƙasan Iran sun gane shi, saboda na gaya muku cewa duk yanda Amerika take yi shi ne, Amerika tana yi ne. Amerika ba za ku taɓa yin sulhu tsakanin ku da su ba, kuma sulhun nan ya zama na cewa an yi shi na har abada, ba zai yi ba. So nawa ƙasan memorandum of understanding, the gentleman agreement tsakanin ƙasan Iran da Iran ta yi presenting, America ta yi presenting, wanda ta yarda da bukatun ƙasan Iran, Iran ta yarda da bukatunta. Ina ya ji? Ba a je ko ina ba suka fara kai hari ƙasan Iran. Shi yasa supreme leader na ƙasan Iran, Sayyid Mujtaba Khamenei, ya ce ba za mu ƙara zaunawa da ƙasan Amerika ba, ba shi da muhimmanci, is worthless, saboda mutane ne they demonstrated rashin yadda. So mutumin da ya nuna maka rashin yadda, bai kamata a ce ka ƙara yadda da shi ba, kuma ya karya alkawari so ɗaya, so biyu, so uku. To yaushe kuma za ka ƙara yadda da mutumin da ya karya alkawari ba so ɗaya ba, so biyu ba, so uku ba? Ya ce ba wani zaman da za mu ƙara yi da su saboda maciya amana ne. Wannan shine gaskiya. The best thing Iran za ta yi shine ta ci gaba da hari, musamman wuraren military asset, a'a, military barrack, a'a, patrol radar system, a'a, drones radar, a'a, aircraft radar, ta ci gaba da kai hari, a'a, submarines, duk inda muhimman abubuwa yake na Amerika a Gabas ta Tsakiya, ta ci gaba da kai hari, ta ci gaba da fafatawa, sai ta tabbatar cewa ba wani abu ko na miskala zarratin na Amerika da ke Gabas Tsakiya. Shine kawai za ta tsaya, amma kar ta tsaya da yaƙin nan, saboda Amerika tana sabon shiri ne, tana so ta yi shiri. Yanzu na karanta labarin cewa Amerika tana fama da ƙarancin makamai, so Amerika tana so ta koma ta ƙara ƙera makamai, sai ta dawo ta ci gaba da wannan faɗan. Iran wannan karon ba za ta ba ta dama ba. Iran ta yi rejecting duk wani tsagaita wuta, ta ce ba za ta tsagaita wuta da su ba, ba tsagaita wuta. So yanzu kuma kuɗin mai ya ƙaru, yanzu $100 ne per barrel. Mai ya ƙaru a kasuwan duniya saboda mashigin mai na duniya, wanda 50% na mai na duniya yake zuwa, kusan 20-21 barrel kowane rana yake wucewa wannan Strait of Hormuz, an dakata da shi. Ga kuma wannan Bab el Mandeb, wannan hanyar Strait na Bab el Mandeb wanda yake ƙasan Yemen wurin Red Sea, wanda Houthi suka toshe shi, suka ce ba wucewa na dindindin. Shi ma yana fidda kusan 9 to 10 barrel of oil ne ake fidda kowane rana. Yanzu haka akwai global crisis na mai, ba mai a kasuwan duniya, mai yayi tsada. So yanzu suwa suka sa? America ne suka sa wannan matsalan a duniya. Allah ya samu dace.
Babbar magana, wai yarjejeniyar da Amurka ta cimma da ƙasar Saudi Arabia akan kafa tashoshin nukiliya na Saudi Arabia.
An yi shi ne da amincewan Saudi Arabia, dole sai ta yi hulɗa da Isra'ila. Za a samar da ofishin jakadancin Saudi Arabia a birnin Tel Aviv ko birnin Jerusalem. Sannan Isra'ila za ta buɗe ofishin jakadancinta a birnin Riyadh na Saudi Arabia. Amurka, shugaba Trump na Amurka ya ce dole sai an samu sulhu da amincewa tsakanin Isra'ila da Saudi Arabia, shine aikin wannan makamashin nukiliya da harkokin nukiliyan zai kankama a ƙasar Saudi Arabia. Amma ita Saudi Arabia daman ta ce dole sai an kafa ƙasar Falasɗinu sannan za ta yadda da yin sulhu da Isra'ila. To kun ji wannan al'amari. Wannan bayanin ya fito daga bakin shugaba Trump, kafan yada labarai na Al'arabiya ta tabbatar da haka. Wato ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauki, data mai daɗin amfani. Na gode.
Isra'ila Spy Agency sun gano cewa ƙasan Iran tana shirin ɗaukan ma'aikata daga ƙasan waje saboda su zo ƙasan Isra'ila su zo su ɗauka mata bayanan sirri, sannan kuma su yi targeting ɗin manya-manyan mutanensu, ko kuma su gano muhimman abubuwa, su ɗauki videos da hoto saboda su tura musu. Isra'ila Spy Agency ne wanda suke bankaɗo bayanan sirri suka gano cewa ƙasar Iran tana wannan shirin, tana so ta yi proxy war da su, wato tana so ta yi recruiting wayansu mutane wanda ba 'yan ƙasansu ba, 'yan ƙasan waje, amma su zo su musu aiki. Aikinsu shine su ringa harbe manya-manyan shugabanninsu ko kuma su ringa ɗaukar muhimman abubuwa suna tura musu, kamar yadda ya faru a 2023 ne suka fara. Isra'ila Shin Bet ne suka fara ganowa a 2023, saboda 'yan ƙasan Isra'ila Yahudawa an gano guda 60 suna aiki wa ƙasan Iran a yanzu. Sai dai ko har yanzu ƙasan Iran bata ce komai ba, bata musanta wannan zargin ba, kuma bata ce komai ba. Idan kuka iya tunawa, a jiya ministan tsaron ƙasar Isra'ila Israel Katz shi ma ya yi magana makamancin haka, ya ce sun gano cewa ƙasan Iran tana shirin kai musu hari. Sun ce sun samu labarin cewa ƙasan Iran tana shirin kai mata hari, sai dai ko idan ta kai mata hari, ita ma za ta ramako mai zafi. Wato abin da na fahimta da ƙasar Isra'ila shine Isra'ila sun tsorata da ƙasar Iran matuƙa. Wancan harin da aka yi na kwana 39, irin asaran da ƙasan Isra'ila ta yi da kuma manya-manyan muhimman wurare da ƙasan Iran ta kai hari, you understand, wanda Iran ta kusan rusa rabin ƙasan a yakin da aka yi na kwana 39, ya tsorata ƙasar Isra'ila matuƙa. Shi yasa Isra'ila yanzu sai ga tana cewa ta gano cewa ƙasar Iran za ta yi kaza, ta gano cewa ƙasar Iran za ta yi kaza. Dama mun san wannan yakin daman yakin ƙasar Isra'ila ne ƙasar Amerika ta shiga. Isra'ila tana amfani da ƙasar Amerika saboda ta mata yaƙi. Amma the truth of the matter shine wanda suka fara kai hari ƙasar Iran a 2025 June, watan 6, shine ƙasar Isra'ila ne ta fara kai hari ƙasar Iran, inda Iran ta yi responding, ita ma ta kai mata hari, ya ta yi sanadiyan kashe manya-manyan janar ɗinta guda biyu da kuma nuclear scientist guda ɗaya. So Isra'ila tana amfani da Amerika, ta mai da Amerika bata san me take yi ba, ta je ta yi mata yaƙi. Su kuma yanzu Amerika sun je yaƙi ne ba tare da plan ba, ba tare da shiri ba, ba tare da clear dabaru ba, me za mu yi a wannan yaƙin mu yi nasara, saboda ba yaƙin ta bane dama, ba yaƙin ta bane, saboda babu clear shiri, me muka shirya za mu yi, babu shi dan ba yaƙin ta bane. Su sun shiga wa Isra'ila ne, Isra'ila kuma sai suka ja baya, suka bar ƙasan Amerika su ci gaba da wannan yaƙi ne. To kuma yanzu su sun ci gaba da wannan yaƙin. To yanzu kuma Iran ta gano su, most of their sansanin sojan su an rusa shi, duk wani patrol radar system nasu an rusa shi, drones hangar nasu an rusa shi, muhimman abubuwan su duk an rusa su, kuma suna fama da ƙarancin makamai na yaƙi. Shi yasa ma suka yi amfani da prime minister ƙasan Iraki ya zo ya gana da Trump last week, ya gana da shi akan ya je samu ƙasan Iran akan cewa a tsagaita wuta, a yi sulhun tsagaita wuta tsakanin su. Sai dai ko ƙasan Iran ɗin sun fito fili sun ce ba za su yadda ba, za su tsagaita wuta ba tsakanin su da ƙasan Amerika.
So Amerika yanzu ta rasa me za ta yi da wannan yakin, saboda me? Yakin yanzu saboda bata zo da kyakkyawan niyya ba, kuma bata zo da me za mu cimma ba. Shi yasa ba su san yadda za su yi defeating ƙasar Iran ba. Iran kuma ta san yadda za ta yi defeating ɗinta, kuma Allah yana ba ta nasara. Allah samu dace.
Tabbas Iran bata shirya tattaunawa da ƙasan Amurka ba. Wannan magana ya fito daga bakin Donald Trump. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wayan safiya a cikin wannan yini, a cikin wannan safiya mai albarka, wanda shike 24 ga watan 7 2026. Kamar da ku sani cewa an kwashe kwana 13 Amerika tana sakin ma Iran wuta, wadda kuma duk sakin wutan take har yanzu ba ta ma Iran bannan da ita Iran ta mata ba. Iran da in aka yi mata hari ta retaliating, to takan yi banna marasa adadi. Wanda kuma can aka hango a gefe guda kawai sojoji daga cikin ƙasan Jordan suna guduwa, suna barin guraren su, tsoron gudun kada Iran ta ƙara kawo masa hari. A dai lokacin da aka hango bangare daban-daban wanda Iran ta kai hari, har da abin da ya shafi Kuwait da Saudi, bangare daban-daban, wannan bangaren Larabawan da America ta ajiye bases nata. A daidai lokacin da Donald Trump yake cewa idan Iran ya kamata Iran ta daina wannan lugudan da wutan take yi, ta koma teburin sulhu domin a yi ceasefire, a ci gaba da tattaunawa. A gefe guda kuma Abbas Araghchi shi ba zai ƙara yadda da Amerika ba, domin duk idan aka zo tattaunawa cin amana suke yi. A daidai gefe guda kuma sai muka shugaban IRGC, Islamic Republican of abin ga Iran, ta ce ita yanzu ta shirya tsaf dama, tunda dama tana tare tana jiran ƙasan Iran a Isra'ila. To tunda dai Isra'ila ta ce tana so ta shiga yaƙin nan ta hada da Amerika, to su kuma a shirye suke domin su ƙarasa. Dama suna jiran yadda za su yi su ƙara kata ne kawai. Wannan abin da ake jira a halin yanzu kenan. A daidai gefe guda kuma Ukraine da Rasha, kun gani sun ɗauke suna faɗaɗin wuta, wanda barrel ɗin mai ya kai naira dala 44, wanda kuma ana ganin kamar zuwa gobe zai iya kaiwa dala 58. A daidai gida Najeriya, lita daga 1300 da naira 50 ya koma naira 1400. Duk wannan abubuwan ya faru ne sakamakon yakin da ake tsakanin ƙasan Iran da ƙasan Amurka, wanda kuma a ƙasan Amurka ta yi ikirarin cewa Strait of Hormuz ya buɗe, a daidai lokacin da mutane masu kaiwa dawa suke safara suka ce ba a buɗe yake ba, a daidai lokacin da Iran tabbatar cewa Strait of Hormuz ta kulle shi, babu shige babu fice. A halin yanzu dai ƙasan Iran ta tabbatar da duniya cewa ita wace ce. A daidai gefe guda kuma shi ƙasan Donald Trump yake cewa Iran ta dawo a sulhu, domin yanayin da ake ciki zai iya kawo na ƙasan tattalin arziki ga baki ɗaya, wanda kuma ita karan kanta cikin gidan Amurka yanzu tana fuskantar wannan kalubale na tashin farashin mai. Sai dai a gefe guda kuma ana ganin cewa abin da ke faruwa a ƙasar Isra'ila, saboda an je zaman majalisa an yi zage-zage, wanda kuma a zaman majalisar nan yanzu abin da ake magana shine da dama ba su goyon bayan cewa Netanyahu ya in an zo zaɓe a zaɓe shi, sai dai a sauke shi. Wannan shine kalubalen yanzu Netanyahu ke fuskanta a cikin gida na ƙasar Isra'ila. A daidai gefe guda kuma wa'inda 'yan majalisun ƙasar Amurka suka yi voting cewa ba su yadda da a fitar da wani kuɗi ba wanda ya kai dala 95 ko kuma dala 75 akan yaƙi da ake tsakanin Iran da Amerika, sai dai a dakatar da wannan yaƙi. Wannan shine halin da ake ciki a yanzu. Wannan kuma ya nuna maka cewa Iran ita ce take kan gaba, kuma addu'an da mutane suke mata, alhamdulillahi, abun yana amsuwa yadda ake bukata. Sai dai mutane ku ci gaba da addu'a, tunda ko ta yaya dai addu'a tana amfani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ƙasar Isra'ila ta samu intelligence report daga Tarayyar Turai cewa Iran tana shirin kai mata hari. Yau ministan tsaron ƙasar Isra'ila Israel Katz da Chief of Staff nashi Eyal Zamir da kuma Director General Amir Baram yau suka yi meeting akan cewa sun samu bayanin cewa ƙasan Iran tana shirin kai musu hari, saboda jinkirin da ƙasan Amerika ta yi wurin kai hari a ƙasan Iran. Iran tana so ta yi amfani da wannan daman wurin kai hari ƙasan Iran. Idan kuka iya tunawa, all gaba ɗaya 18 sansanin sojan ƙasar Amerika guda 18 Iran ta yi destroying ɗin shi. In fact, New York Times ma ta bankaɗo wani bayanan sirri wanda satellite information na ƙasar Iran ya nuna cewa a Muwaffaq Salti sansanin soja, that is Muwaffaq Salti Air Base wanda yake Jordan, ya nuna cewa ƙasan Iran ta rusa wurare, ta rushe structure guda 20, amma sai dai ko sojojin ƙasan America sun ce guda tara ne, amma gaskiyan ya nuna cewa sun rusa wurare daban-daban, har da military barrack da ke Muwaffaq Salti Air Base sun rusa shi, guda wurare daban-daban guda 20 suka rusa shi, amma Amerika ta ƙaryata, ta ce wurare guda tara ne. Har ma sojojin CENTCOM, Central Command, wanda suke Jordan sun tabbatar wa New York Times cewa sojojinsu ɗaruruwa, that is, da yawa sun raunata, wanda an kai su asibiti Amerika da ke ƙasan Germany. Yanzu haka suna karɓan jinya don sun raunata da yawa, an kai su suna asibiti a ƙasan Germany. Kamar yadda na gaya muku cewa ministan tsaron ƙasar Isra'ila ya gargaɗi ƙasar Iran cewa idan Iran ta kuskura ta kai musu hari, to harin da za su kai musu, wato abin da Isra'ila suka faɗi shine suna so su yi amfani da wannan excuse ne cewa ƙasar Iran suna tunanin cewa Iran za ta kai musu hari, za ta kai musu hari. Me yasa suka ce, me yasa ministan tsaron ƙasar Isra'ila ya ce Iran za su kai musu hari? Dalilin kamar haka ne: idan kuka iya tunawa, wannan satin ranar Monday, sojojin refueling aircraft tanker na ƙasan Amerika guda 14 sun sauka a sansanin sojan Amerika da ke Isra'ila. Isra'ila wato ta ba ta dama wa Amerika cewa ta sauke refueling aircraft nata guda 14. A baya ba su ba su dama su ajiye ba. Kamar yadda na gaya muku cewa wannan shirin faɗan da ake tsakanin ƙasar Amerika da Iran shiri ne wanda Amerika da Isra'ila suka yi cewa ku ku fara yaƙansu, idan kun yaƙe su kun raunata su, mu daga baya za mu zo, amma burinsu bai cika ba. Shi yasa yanzu su kuma Amerika suna son Isra'ila ta jona wannan yaƙin da suke tsakanin. Saboda me? Saboda Iran ta raunata ƙasan Amerika. Most of Patriot radar system nasu an destroying ɗin shi. A'a, sansanin sojan ne, military asset nasu ne, an yi destroying ɗin shi. A'a, drone hangar ne, an yi destroying ɗin shi. Other structures and infrastructure duk an yi destroying ɗin shi a Gabas Tsakiya. So most of the kayayyakin America, military asset da ke Gabas Tsakiya, most of them an yi destroying ɗin shi. To shi yasa kaga cewa America yanzu sun yi relying a sansanin sojan Isra'ila da kuma wanda United Kingdom ta basu wanda yake ƙasan Cyprus. Sai Bulgaria ta ba da sansanin sojan cewa America ta yi amfani da shi wurin refueling. So yanzu abin da America suke shi ne sun san cewa all their military bases yana under danger, musamman a Gulf Cooperation Council a ƙasashen Larabawa, Arab League. So yanzu ba su da tabbacin cewa ko da sun kawo kayayyakin fada, Iran za ta yi destroy shi. Ko yau Iran ta yi destroy wani kayayyakin fada da ke Bahrain. So yanzu ba su da tabbaci, shi yasa suke ibewa da ƙasashen Larabawa saura suke ibewa, suke guduwa UK Airbase da ke Cyprus. Cyprus yana kusa da Turkey, wanda a Turai yake, amma daga gun ba shi da nisa da Gabas Tsakiya. Sannan kuma Bulgaria ma yana kusa da Gabas Tsakiya. So yanzu suna so su yi amfani da sansanin sojan Bulgaria, United Kingdom, wanda su ma Iran sun sanar da su cewa sun yi gargaɗi ƙasar Bulgaria cewa barin a yi amfani da sansanin sojan su kamar kun shiga faɗan ne. Haka ma su gaya wa United Kingdom, barin ku yi amfani da sansanin sojan ku, so mu ma za mu yi hitting target, za mu kai hari a sansanin sojan ku, sun sanar da su. So yanzu America suna amfani da sansanin sojan, za su yi amfani da Isra'ila, za su yi amfani da Bulgaria, za su yi amfani da United Kingdom. Possibly dai wannan satin wanda Donald Trump ya fito ya ce za su kai hari mai tsauri ƙasan Iran. Wato an ce akwai jirage su B2 bomber, B2 51 bomber da manyan jirage wanda America za su yi amfani da shi wurin kai hari a wurare da dama. Ɗaya daga cikin inda za su kai hari ƙasan Iran, za su kai hari a Pickaxe Mountain Nuclear Facilities. Allah samu dace.
Hukumar leƙen asiri na Amurka ta fuskanci hukunci daga makaman ƙasar Iran. Wato hukumomin Amurka sun ba da sanarwar kai hari ga Central Intelligence Agency, wato hukumar leƙen asiri na Amurka da ake ce ma CIA, a ofisoshinta da ke ƙasashe biyu a yankin Gulf, wato wanda ya hada da na Jordan da kuma wanda ya hada a Bahrain. An kai hare-haren nan ne da makamai masu linzami, wanda ƙasar Amurka ta nuna ɓacin ranta a kai ƙwarai da gaske, wanda har ya kai ga ta kai wasu hare-hare a Qeshm Island da kuma Bandar Abbas a nan ƙasar Iran. Wato bayanan da ke fitowa yanzu, ma'aikatan harkokin cikin gida na Amurka ta fara bincike a kan zargin da ake ko ƙasar Rasha na da hannu wurin taimakon Iran a kai hare-hare ma hukumomi da ofisoshi na Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya, wanda harin na Ma'aikatan harkokin leƙen asiri na Amurka a Jordan da Bahrain ya girgiza gwamnatin Amurka kwarai da gaske, wanda ake ganin Iran ta shirya ma wannan yakin, kuma abin ba fa na wasa ba ne. Wanda masana harkokin tsaro, akwai sharhin da na gani a kafan yada dillancin labarai na Reuters, wani bawan Allah da yake magana, wannan ba karamin gagarumin abin kunya ba ne ga ƙasar Amurka, kuma wannan ya tabbata gaskiya ne. Ku je Play Store sauke manhajar mu da ɗan show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauki, data mai daɗin amfani. Wani sharhi za ku yi akan yadda Iran har ta gano ofisoshin CIA a wa'innan ƙasashen na yankin Gulf, ta kai musu hari kuma ta wargaje su? Wani irin barazana ne Amurka take fuskanta? Kuma a wani bangare, sabon Prime Minister Birtaniya, wato Andy Burnham, ya ba ma Amerika dama ta amfani da wasu
Spikan ƙasan Iran Mohammed Bagher Ghalibaf ya gargaɗi ƙasashen Laraba, idan ba mu sai da mai ba, kuma ba za ku saida ba. Ya yi wannan gargaɗin ne inda shugaba Trump ya yi barazanan cewa za su rusa manya-manyan gadodinsu na ƙasan Iran, sannan kuma power plant na ƙasan Iran shi ma za su rusa shi. Ya ce lalle ba wanda zai sai da mai, idan ba mu sai da mai ba, to babu wanda zai sai da mai. Haka zalika ma foreign minister na ƙasan Iran ya ce eye for an eye, idan kun rusa mana power plant namu, to mu ma za mu rusa power plant na ƙasashen Larabawa, wato Gulf Cooperation Council. Idan kun rusa mana gadodinmu, to kuma ma za mu rusa gadodinsu, saboda su suka ba da sansanin sojinsu ake yakan mu, su ma they are part of the war. Kamar yadda kuka sani cewa ƙasan Iran mashiginin jiragen mai ɗin nan a duniya, wanda take 25% ko kuma 50% na mai da take fita na duniya ake saidawa a duniya yana wucewa ta mashiginin Strait of Hormuz. Kusan kowane rana ana saida 20 to 21 barrel of oil kowane rana. To yanzu kuma yaƙi ya sa ƙasan Iran ta tsaida jirage, ba jirgin da zai wuce. Amerika ta yi ta yi ta yi amfani da ƙarfin sojanta na ruwa, abu ya gagara. Ta yi ta yi duk yadda za ta yi ta ga cewa jirage sun wuce, abu ya gagara. Ta ma ba da umarni ta bi ma illegal way, abu ya gagara. So sannan sun yi gargaɗi wa ƙasar, in dai Amerika ta yi kuskure ta kai musu hari a power plant nasu ko kuma a bridges nasu, to su kuma harin da za su kai shine za su kai irin shi, the same thing abin da aka musu wa ƙasashen Larabawa. Haka zalika Houthis na ƙasar Yemen su ma sun tare wannan mashiginin mai wanda kusan ake fidda mai kusan 9 to 10 million barrel a wannan L L that is Bab El Mandeb, wani mashigi ne wanda yana nan kusa da Red Sea, wanda kusan ƙasashen Larabawa da sauran ƙasashe suke siyo mai, musamman ƙasashen Turai suna siyo mai ta wannan Red Sea ɗin. Houthis sun rufe wannan Bab el Mandeb, sun rufe gun, kuma kusan jirgin Saudi Arabia ma sun harbi jirgin Saudi Arabia, sun yi sinking nashi. Sannan sun yi gargaɗin cewa ba za su bar jiragen Saudi Arabia su wuce ba, saboda sun samu matsala da harin da Saudi Arabia ta kai a Sana'a, babban birnin Yemen. Kamar yadda na gaya muku cewa wayannan Laraban su suka jawo kansu faɗan da ba naku ba, kuma ku kun shige shi indirectly. Wannan faɗan tsakanin ƙasan Isra'ila ne da Iran. To amma ƙasashen Larabawa wawancin da suka yi shine sai suka ba da sansanin sojansu da sararin samaniyansu wurin a yi amfani da shi wurin kai hari a ƙasan Iran. Iran bata da matsala da ƙasashen Larabawa, Larabawa ma basu da matsala da ƙasan Iran, sai dai kawai delusion ɗin, manipulating ɗin da ƙasan Amerika ta yi wa ƙasashen Larabawa cewa matsalansu ƙasan Iran ne. Amma a hankali sauran daga cikinsu, kaɗan daga cikinsu sun fara gane cewa matsalansu Isra'ila ne, ba Iran ba ne. Har yanzu misali irin ƙasa kamar Kuwait, Bahrain, Qatar, Oman, babu Oman a ciki, United Arab Emirates da sauran ƙasashen Larabawa wanda suka ba da sansanin sojansu da Jordan suna ji a jikinsu daga ƙasan Iran, saboda ƙasa kamar Kuwait yanzu duk wani power plant ɗinta, duk wani rijiyar mai ɗinta, duka ƙasan Iran ta rusa shi, ta ƙone shi ƙurmus. In fact, ƙasan Iran ma tana shirin invading ɗin ƙasan Kuwait saboda ta je ta yaƙi sojojin ƙasan Amerika da suke wannan hotel a Kuwait. Yau nake karanta labarin cewa ma ƙasashen Larabawan Kuwait da Bahrain sun fara zanga-zangan cewa dole ne Amerika su fita musu da ƙasa, su ibe sansanin sojin su, su fita musu da ƙasa, ba sa buƙatan su, saboda sun kawo musu tashin hankali da fitina, because sun yi destabilizing ɗin ƙasan, an samu tashin hankali, ƙasa ya rikice saboda Amerika tana yaƙi tsakaninsu da ƙasan Iran. Allah samu dace.
Kariya daga hare-haren sararin samaniya na Amurka, lamarin da ka iya haddasa asarar biliyoyin daloli tare da bayyana raunin garkuwar sojojin Washington a yankin. A rundunar kare juyin juya halin Musulunci ta Iran, sabbin hare-haren nata masu cike da kwarewa sun auna sansanin sojin saman Muwaffaq Salti da ke ƙasar Jordan ne, inda suka tarwatsa wata na'urar hangen nesa ta THAAD da na'urar makaman kariya ta Patriot da kuma na'urar rada ta C-RAM. Haka kuma sun tunna wa wuraren ajiye man fetur wuta tare da lalata rumbunan ajiya da wuraren gyaran jirage masu saukar angulu gaba ɗaya. Wanda masu sauraro, idan har aka tabbatar da wannan ikirari na Iran, hakan zai zama karo na farko da aka samu nasarar kai hari kan na'urar THAAD a cikin wannan faɗan. Wanda hakan wani gagarumin lamari ne, ganin cewa THAAD na ɗaya daga cikin na'urorin kakkaɓo makamai masu linzami masu inganci da Amurka ke amfani da su. Kudin kera na'urar THAAD guda ɗaya kacal ta kai kimanin dala biliyan 1 zuwa dala biliyan 1.8. Sannan an tsara ta ne musamman don kakkaɓo makamai masu linzami tun suna ne sosai a sararin samaniya kafin su cimma wa abin da suka nufa. Iran ɗin ta ci gaba da ikirarin cewa ta lalata na'urar kariya ta Patriot, wadda ita ma muhimmiyar garkuwa ce ga makaman Amurka. Wanda masu sauraro, cikakkiyar na'urar Patriot na kaiwa kusan dala biliyan 1.1, yayin da kowanne makami na PAC 3 MSE da ke kakkaɓo hare-haren ke cin kimanin dala miliyan 4. Bayan haka, na'urar nan ta C-RAM da ke kare sansanin soji daga hare-haren rokoki da atilari tana amfani da na'urar hangen nesa ta rada, wanda kuɗinsu kaɗai zai iya kaiwa dala miliyan 15. Masu sauraro, hakan ya sa wannan abin ya zama mai girman gaske. Kuma masana na cewa idan wannan ikirarin ya tabbata gaskiya ne, asarar kuɗaɗen za ta zarta biliyoyin daloli ne a lokaci guda. Kuma hakan zai haifar da manyan tambayoyi dangane da yadda zaratan makaman kariya na Amurka za su iya jurewa ƙarfin makamai masu linzami na Iran da ke ci gaba da bunƙasa. Idan har za ku iya tunawa, wannan sansanin soja na Muwaffaq Salti ana kallon sa a matsayin ɗaya daga cikin manyan rassan bayar da umarni ga ayyukan sojojin Amurka faɗin Gabas Tsakiya. Wannan sansani shine ke ɗauke da tawagar rukunin sojojin sama na Amurka mai lamba 332, kuma ya ƙunshi kusan dakarun Amurka guda 4,000 a cikinsa. Wanda kuma a farkon wannan makon ne ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon ta tabbatar da mutuwar sojojin Amurka guda uku sakamakon hare-haren Iran da ke da nasaba da wannan sansanin. Wannan sansani da a baya ake ganin babu mai iya tunkararsa saboda tsaro, a yanzu rahotanni na nuna cewa ya fuskanci mummunar ruguzawa bayan ci gaba da ruwan bama-bamai da jirage marasa matuka da Iran ke yi a kansa. Hotunan tauraron ɗan adam sun bayyana yadda aka yi barna mai yawan gaske a daidai lokacin da Washington ke tabbatar da mutuwar wani sojan Amurka a ƙasar Jordan. Sai dai babbar tambaya shine, wanne irin mummunan hari ne Iran ta kai sansanonin sojan sama na Muwaffaq Salti? Sannan sojoji nawa ne suka jikkata ko suka rasa rayukansu? Sannan kuma wanne irin illa waɗannan hare-haren na Iran suka yi wa kadarorin sojojin Amurka? Masu sauraro, sabbin rahotannin tauraron ɗan adam da aka fitar na nuni da cewa hare-haren makamai masu linzami da Iran ta kai kan sansanonin da ke ƙasar Jordan ya yi ɓarnar da ta zarce yadda aka bayyana a rahotannin farko. Wanda rahotannin farko sun yi nuni da cewa asarar ba ta da yawa, amma sabbin hotuna da wata ƙungiyar binciken bayanan sirri mai suna EGY Osin ta fassara sun nuna saɓanin haka. Kamar yadda binciken ya nuna, an lalata matsugunan jiragen yaƙi masu ƙarfi da dama da wuraren ajiye jirage marasa matuka da gine-ginen gyare-gyare gami da sauran manyan gine-ginen soji, wanda yayyana a fili cewa hari ne da aka auna shi daki-daki, dalla-dalla, babu kuskure. Amma bari na sake fito muku da abin fili. Masu sauraro, wannan sansanin soja na Muwaffaq al-Salti shine mabudin gudanar da ayyukan sojin Amurka a Gabas Tsakiya. A nan ne ake sarrafa miyagun jirage marasa matuka na MQ-9 Reaper da jiragen leƙen asiri, jirage masu saukar angulu, jiragen dakon kaya da kuma rundunar soji ta musamman. Kasancewar sansanin yana da nisa sosai da Iran idan aka kwatanta da sansanonin Amurka a yankin Gulf, a da ana tunanin kai masa hari zai zama abu ne mai matuƙar wahala. Amma sabbin hotunan da tauraron ɗan adam suka nuna ya nuna lallai Iran ta auna kuma ta daki ainihin abin da ta ƙudiri niyyar daka. Akalla an lalata wasu gine-ginen ajiye jirage guda uku zuwa huɗu.
Masu matukar ƙarfi waɗanda ake tunanin suke ɗauke da jirage marasa matuka ƙirar MQ-9 Reaper na Amurka. Hotunan sun kuma nuna cewa wasu jiragen MQ-9 Reaper guda biyu da aka faka a wurin sun fuskanci matsala ta kai tsaye ga harin na Iran, wanda wannan jirgi mara matuki na MQ-9 Reaper na ɗaya daga cikin manyan kadarorin leƙen asirin da Amurka ke amfani da su kuma take alfahari da su a wannan yaƙin. Wannan na da matukar muhimmanci domin a shekarun da suka gabata Amurka ta rasa irin waɗannan jirage da yawa a lokacin ayyukanta da suka shafi Iran da kuma Yaman. Idan har ya zama a wannan harin ma an lalata da yawa daga cikinsu, hakan zai kawo cikas na ɗan wani lokaci ga ayyukan bincike da leƙen asiri da ma ƙwarewar kai hare-haren Amurka a yankin. Sai dai watakila abin da ya fi tayar da hankali a wannan sabon binciken shine batun rasa rayukan jami'an Amurka. Hotunan tauraron ɗan adam sun nuna cewa an kuma harbi sassan ɗakunan da dakarun ke kwana. A gefe guda kuma, Iran ta fitar da wani gagarumin ikirari mai nasaba da yakin duniya. A yanzu haka Iran na nazarin cewa a kwanan nan Amurka ta kaddamar da wasu irin makamai waɗanda aka adana su na musamman domin yakin duniya na gaba. Sai dai a cewar ta, duk da haka ta kasa karya lagon ƙarfin sojojin Iran. Wannan yasa manyan jami'an ƙasar Iran suka fitar da wata sanarwa da ta girgiza Amurka, inda suka ce ayyukan kera makamai masu linzami bai taɓa tsayawa ba duk da tsawon watanni na ruwan bama-bamai da ake yi tsakanin Amurka da Iran. Rundunar sojin Iran ta fitar da wani abin ban mamaki game da rikicin da ya gudana a kwanakin baya, inda ta yi ikirarin cewa Washington ta yi amfani da miyagun makaman da ba a taɓa amfani da su a filin daga ba, waɗanda asali ma Amurka ta ajiye su ne domin faruwar yakin duniya na uku. Wannan gagarumin furuci ya fito ne daga bakin Brigadier Janar Abul Fazl Shekarchi, babban mai magana da yawun rundunar sojojin Iran, a lokacin da yake wata hira da wata kafar watsa labarai ta gwamnatin ƙasar. Janar Shekarchi ya yi ikirarin cewa Amurka da ƙawayenta sun harba duk wasu makamai masu ƙarfi da suke da su kan Iran da tunanin cewa za su iya ruguza dakaru da ƙarfin sojin ƙasar a cikin mako ɗaya tare da rusa tsarin jamhuriyar musulunci na Iran bayan ƙanƙanin lokaci. A cewar kwamandan na Iran, ba su ma waɗannan ƙudurori nasu ba duk da irin gagarumin yakin da suka ƙaddamar ba taɓa ganin irinsa ba. Kakakin rundunar sojin ta Iran ya kuma bayyana cewa kera makamai masu linzami na Iran bai taɓa tsayawa ba ko minti guda a tsawon makonni 40 da aka kwashe ana wannan faɗan. Ya ce masana'antun kera makamai suna ci gaba da aiki tsawon lokacin da aka ɗauka ana yakin, kuma har yanzu suna ci gaba da cike gurbin makaman da Iran ta rasa. Sannan hukumomin leƙen asirin ƙasashen waje sun gaza gano inda waɗannan masana'antun na ƙasar Iran suke. Sannan a wani abin al'ajabi da ya faɗa, Shekarchi ya sake yin zargin cewa dakarun Iran sun rushe wata cibiyar adana bayanai ta yankin da ke tarayyar haɗaɗɗiyar daular Larabawa, wato UAE. Ya bayyana cibiyar a matsayin wata babbar matattarar leƙen asiri wadda aka kwashe sama da shekaru 20 ana ginawa da tallafin Amurka da Isra'ila game da ƙawayenta na nahiyar Turai. Sannan ya tabbatar da cewa wannan aikin nasu ya durƙusar da ayyukan leƙen asiri na Washington sosai, sannan ya lalata ja shekaru masu yawa na gina ababen more rayuwa na tsaro a faɗin Gabas Tsakiya. Janar ɗin na Iran ya ƙara da cewa hare-haren da suka gabata sun ruguza manyan kayayyakin fasaha na zamani a ƙasashen Bahrain da kuma Dubai, wanda suka hada da manyan rassan kamfanonin fasaha na duniya. Sai dai kuma babu wasu kafofin watsa labarai masu zaman kansu da suka tabbatar da faruwar abin da ya faɗa. A gefe guda kuma, ministan harkokin wajen Iran, wato Abbas Araghchi, shi ma ya fitar da wasu zafafan gargaɗi ga ƙasashen da ke goyon bayan akan Iran hari. Yana mai cewa duk wata ƙasa da ta bayar da gudunmawar soji ko wani nau'in taimako, Iran za ta mai da ita tamkar halattaccen abin hari ga makamanta. Wannan kalami ya sake faɗaɗa zangon barazanar Iran tare da haifar da fargabar cewa duk wani rikici na gaba zai iya yaɗuwa cikin gaggawa har ma ya tsallake waɗannan abokan gaba guda biyu. A gefe guda ko masu sauraro, kakakin majalisar dokokin Iran Muhammad Bakir Ghalibaf ya ƙara rura wutar lamarin da wani gargaɗi, inda ya ce idan har aka hana Iran fitar da ɗanyen manta, to fa babu wata ƙasa a yankin da za ta samu damar sayar da nata man. Ya kuma ƙara da tabbatar da cewa mashigin ruwan Hormuz ba zai taɓa komawa irin yadda yake a baya ba. Sannan ya jaddada musu cewa ba za a taɓa samun dawwammamen tsaro a yankin ba har sai Amurka ta tattara inata inata gaba ɗaya ta bar yankin Gabas Tsakiya. Wanda masu sauraro, wannan zazzafan musayar kalamai da barazana da ke sake tasowa na sake tada hankulan ƙasashen duniya kan yiwuwar yakin zai iya sako wasu ƙasashen da da ba sa cikin rikicin. Amma sai dai tambaya shine, ko shin yaushe za a